Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar COCTA ta buƙaci shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya kori Wike daga mukaminsa saboda kunyata gwamnatinsa. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Ƙungiyar Conference of Civil Society for Transparency and Accountability ta ba shugaba Bola Ahmed Tinubu shawara. Ƙungiyar ta buƙaci shugaba Tinubu da ya sauke ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike saboda rigimar da ya yi da wani jami'an rundunar sojin ruwa a Abuja. Jaridar The Cable ta ce hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da daraktan sanarwa, sadarwa da wayar da kai na ƙungiyar Haruna Abdulsalam ya sanyawa hannu a ranar Asabar 15 ga watan Nuwamba na 2025. Kiran ya zo ne bayan wani bidiyo da ya nuna Nyesom Wike yana takaddama da jami'an sojin ruwa a wani fili da ake takaddama a kansa ya bazu a shafukan sada zumunta a ranar 11 ga watan Nuwamba. Kungiyar ta ce wannan takaddama abin kunya ne ga gwamnatin Tinubu da kansa baki ɗaya. COCTA ta ce an naɗa jami'an gwamnati ne domin kare martabar gwamnati, ba don tsoratar da jami'an tsaro da ke aiwatar da abin da doka ta tanada ba. Sanarwar ta buƙaci shugaba Tinubu da ya kafa kwamitin bincike mai zaman kansa domin gano gaskiyar kan zargin mayar da ɗaruruwan filaye na Abuja zuwa gidajen zama, otel-otel da manyan wuraren kasuwanci. Ya kamata wannan bincike ya duba batun soke mallakar filaye ta hanyar da ba su da tushe, musamman waɗanda ake zargi suna amfanar da iyalansu da abokan manyan mutane, da kuma sayar da filayen gwamnati da aka ware domin asibitoci da ayyukan jama'a ga masu zaman kansu. Wasu daga cikin waɗannan filaye an sayar da su ne a biliyoyi, an biya da kuɗaɗen waje. Muna da hujjojin kwafe-kwafen koke-koke da bayanan filaye da aka soke da ke nuna yadda ake cin hanci da amfani da dukiyar jama'a da aka soke, in ji Haruna Abdulsalam. Ƙungiyar ta ce dole a hukunta waɗanda suke da hannu tare da kare filaye da dukiyar jama'ar Abuja domin al'umma baki ɗaya. Ƙungiyar ta buƙaci shugaba Tinubu da ya sauke Wike da injiniya Ten Jack Rich, ɗan asalin jihar Rivers kuma mamba a APC. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.